Ya sunanka? Ba za ka yi magana ba? Ba za ka faɗa ba? Ya sunanka? Ba za ka yi magana ba?
Wallo.
Me yasa ka shiga jikin Salisu? Sale ko?
Eh.
Me yasa ka shiga jikinsa?
Turo mu akai.
Kai tafi. Ba za ka tafi ba? Waye turo ku?
Wani mutumi man da ya je wajen ɗaurin auren ɗan ƙanin babas.
Ku nawa ne a jikinsa?
Mu 20 ne.
Ba na son ƙarya fa.
Allah.
Waye shugabanku a ciki?
Eh. Salhudu.
Shi ne shugabanku?
Eh.
Me addininka?
Ni ban da addini.
Waye halicce ka? Tambayar ka nake.
Kulori.
Eh?
Kulori.
Me kulori, lemo ne?
Ah.
Ban gane ba. Baka san Allah da ya halicce ka ba? Tambayar ka nake yi. Ba za ka yi magana ba? Sai na baka wuya ko? Tun yaushe kuke a jikinsa?
Shekara 3 da ta wuce.
Ya kai shekara 3 yana rashin lafiyar? Babbar sallah. Ina da ina kuka yi mai ajiya a jikinsa?
Da wajen ciki, da wajen kai, da yawan sa gyatsa, da yawan sa ciwon kai, da idan ya sha ruwa cikin shi ya dinga sanyi. Kuma da daddare ya mu dinga firgitar da shi, tsigar jikin shi tana tashi. Ya ta tsorata. Mu ta sa mai tunanin mutuwa da tsorace-tsorace da tunanin waɗanda suka mutu, mu ta kawo mai rasu a zuciyar shi. Ya ta firgita yana tsorace.
Yanzu guda nawa ne suka rage a jikinsa bayan kai?
Guda 5 ne, guda 10 ne.
Ina sauran suke?
Sun tafi gida.
Yaushe suka fita?
Yanzu sauran suka fita.
Yanzu suka gudu?
Eh.
Da wa da waye suka rage yanzu?
Yanzu saura Shalluru da Huru da Hullaru da Hawalu da Hugu da Hajju da Shahulu.
To ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikinsa. Ka ji abin da na ce ko?
Na ji.
Ka faɗi abin da zan faɗa. Ka ce kai.
Kai.
Ai kai ne za ka yi alƙawari, ni zan gaya ma abin da za ka faɗa ne, kai za ka ɗaukar wa Allah alƙawari. Ka yi rantsuwa da Allah ka bar jikinsa, yadda in ka ƙara dawowa, ka ga mu ne shaida ran alƙiyaman Allah ya kama ka zai yi wuta da kai, dan a gaban mu kai rantsuwar. Ka ce kai.
Kai.
Baka yi Hausa ba ko? Tambayar ka nake yi.
Na iya.
To ai kai ne za ka yi rantsuwa, ni zan gaya ma abin da za ka faɗa ne, ka ce kai.
Kai.
Ya sunanka?
Shalhudu.
To ka ce kai Shalhudu.
Kai Shalhudu.
Ni ne Shalhudin? Kana so in baka wahala ne ko?
A i a a.
Eh, ka ce ko a'a?
A a.
To ka yi rantsuwa ka ce kai Shalhudu.
In ki hana shi kuma za a yi karatu a makaranta.
Ni ba labari na tambaye ka ba. Ka ce kai.
Kai.
Bari to ina jin dai sai ka sha wahala tukunna ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ka faɗa abin da na faɗa. Za ka faɗa daidai da nake faɗa ko ba za ka faɗa ba? Eh? Baka ji abin da na ce ba? Ka ce kai.
Kai.
To shi kenan. A'udhu billahi minash shaitanir. Saurara mu. Ka faɗi yadda na faɗa to.
Kai.
Ya sunanka? Eh? Ba za ka yi magana ba? Ya sunanka? Ka ce kai.
Kai ni.
Kaiwa.
Ni Shalhudu.
Kaiwa Allah alƙawari.
Ni wa Allah alƙawari.
Ka bar jikin Sale.
Na bar jikin Sade.
Ba za ka kuma dawa jikinsa ba.
Ba zan ƙara dawowa ba.
Na'am? Sada. Ka bar jikin Sada.
Na bar jikin Sada.
Ba za ka kuma dawa jikinsa ba.
Ba zan kuma dawowa jikin shi ba.
Ko raɓarsa.
Ko raɓarsa.
Ko yi
Wasu mugaye ma zan sa su, zan tare su in suka zo cuta shi.
Ko yi masa ture.
Ko yi masa ture da zan kare shi saboda ya fi ƙarfin mu.
Ni ban ce ka kare shi ba, cewa ne ka tafi daga jikinsa, Allah ne zai kare shi. Ko yi masa ture.
Ko yi masa ture.
Ko ban masa cuta.
Ko ban masa cuta. Har wancan wanda ya bashi ya turo shi, sai mun je mun bashi wuya saboda Gobe kai ya ƙara turo mu.
Ni ban aika ka jikin kowa ba. In ka ƙyale shi, Allah yana nan zai mai hukunci.
Ta.
Ko ban masa cuta.
Ta.
Ko yi masa ture.
Ta.
Faɗa za ka yi ai.
Ko yi masa cuta.
Ko yi masa ture.
Ko yi masa ture.
In ka ƙara yin ɗaya a ciki.
In na ƙara yin ɗaya a ciki.
Fushin Allah.
Fushin Allah.
Da tsinuwarsa.
Da tsinuwarsa.
Da azabarsa.
Da azabarsa.
Tabbata a kanka.
Tabbata a kaina.
A kan wa?
A kaina.
Ta ina za ka fita daga jikin?
Ta ƙafa.
Ina sauran da suka rage a jikinsa? Dawa dawa yanzu suka rage?
Sun hice.
Eh, sai waye ya rage yanzu?
Saura ni, Shalburu.
Da kuma wa?
Shan'una.
Guda nawa ne suka rage?
Guda huɗu.
Waye Shamuna, mace ce ko namiji?
Mace ce.
To ka fita.
Mata ce.
To ka fita ta baki.
Kuma ga ta can tana hita ta ƙafa.
Su waye waɗanda suka rage ba su tafi ba yanzu?
Yanzu saura ni kaɗai.
Duk sun kwashe kayan da suka ajiye mai ko ba su kwashe ba?
Sun kwashe, ya ce kawai ke ba su kwashe ba, amma yanzu zan kwashe ta in hita daga jikin shi duka.
To ta ina za ka fita?
Ta ƙafa ne ma.
Ta baki za ka fita?
Ta.
To fita.
Bari in hita.
Godiya ga sarki Allah subhanahu wataala bisa irin yadda ya samar da magunguna ga kowace irin cuta, musamman waɗanda ke mu'amala da cibiyar magungunan musulunci ta tarbiyya islamiyya, cibiyar da ta shafe shekara da shekaru tana tallafa marasa lafiya game da tsofaffin cututtuka da sababbi na zamani. Ina masu fama da cututtukan da aka ce an yi magani, an yi magani, amma ciwo ya gagara warkewa? To albishirin ku, ziyarci cibiyar magungunan musulunci ta tarbiyya islamiyya domin samun sauƙi da yardar Allah, musamman ga masu fama da matsalar sihiri tsakanin ma'aurata ko abokanan mu'amala da sauran nau'in cututtukan da aljanu kan haifar da su. Cibiyar tarbiyya islamiyya ƙarƙashin jagorancin Bahir Halilu suna sayar da garin magungunan ƙasar Larabawa kamar hulba, habbatus sauda, zaitun, zafaran, filti, ambar, kirfat da dai sauransu. Sannan a gefe guda suna sayar da turarurruka na ruwa da na itace. Sukan kuma bayar da shawarwari dangane da zamantakewa tare da wayar da kai game da nau'in cututtukan da ake fama da su da ma sauran dukkanin abubuwan da suka shafi rayuwar bil'adama. Cibiyar tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Dan neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.
لا